Sai ya kama zagi na, sai muka kama abun nan, sai ya rufe ni da duka. To rufe ni da dukan da ya yi, bayan ya danne ni, sai ya ciro wata wuƙa wajen kwanciyarsa hakan nan. Sai muka kama kokuwa. To ɗaukan wuƙan da na yi, sai wuƙan ta taɓa shi a nan da yake a cikin duhu ne. Shine bayan na fita sai jama'a suka zo, ina zanna wajen Babangida Square. Sai suka zo suka rufe ni da duka, suka ɗauko ni suka kawo ni gida. Da suka dake ni suke ce mun ai wana na kashe wana. Na ce musu a'a, ban dai kashe shi ba. Suka ce mun wallahi ya mutu. Shine muka taho. Wallahi tsautsayi ne dai, muna zanne da ni da wana da misalin ƙarfe 4 za mu yi suhur, sai ya ciro shalishan zai sha. Sai na ce masa lokaci ne na yin suhur, bai kamata ka kula ka ciro wannan abun kana sha ba tunda lokaci ne na suhur. Dan girman Allah ka mayar ka sa a aljihunka. Sai ya kama zagi na, sai muka kama abun nan, sai ya rufe ni da duka. To rufe ni da dukan da ya yi, bayan ya danne ni, sai ya ciro wata wuƙa wajen kwanciyarsa hakan nan. Sai muka kama kokuwa. To ɗaukan wuƙan da na yi, sai wuƙan ta taɓa shi a nan da yake a cikin duhu ne. Shine ta taɓa shi. Shine ya ciro wuƙan. Akan dai taɓa ni da ita ne, shine sai na ƙwace. Shine sai garin kokuwa sai ta taɓa shi a bayansa.
Taɓawa kamar me?
Eh?
Me ake nufi da taɓawa?
Eh, ta soke shi ne.
Ka burma masa? Na, sai me ya faru?
Shine da ta soke shi dai shine sai ni kuma na fita.
Gudu kai kai
A'a, na fita daga cikin gidan ne dai kawai na bar cikin
Amma ka ga lokacin da wuƙar ta taɓa shi jini yana fitowa?
Lokacin da ta taɓa shi dai ni na yadda wuƙan a wurin ne dai kawai na wuce na fita, ban dai tsaya ba a lokacin.
Jini ba?
Eh.
Ba ga jini?
Ban ga jini ba a lokacin da na fita.
Ka ji kuma yana ihu alamun cewa wuƙar ta taɓa shi?
Dai na ji ya ce a kawai shine sai na wuce na fita a wurin.
To daga baya sai me ya faru?
Shine bayan na fita sai jama'a suka zo, ina zanna wajen Babangida Square. Sai suka zo suka rufe ni da duka, suka ɗauko ni suka kawo ni gida.
Su waye su jama'an da suka rufe ka da duka?
Da abokanai na ne dai hakan nan.
Kuma suka dake ka?
Eh.
Suka ce me yasa suka dake ka?
Da suka dake ni suke ce mun ai wana na kashe wana. Na ce musu a'a, ban dai kashe shi ba. Suka ce mun wallahi ya mutu. Mun dai kwan biyu muna yawan yin wannan rikicin da shi akan kuma wannan shalishan ɗin ne duk rikicin da muke. Ni iyakaci na sigari nake sha.
Shi kuma yana son shan.
Eh.
Kai da kai da shi wane ne babba?
Shi ne gaba da ni.
Me ya
Amma kamar kun daɗe kuna yawan faɗa da makami kai da shi?
Eh? Eh, amma shi yake yawan ɗauko makamin, ba ni nake yawan ɗauko makami ba.
Kai kana sara suka ne, me yana
Ni ban taɓa ɗauko, ban taɓa sara suka ba tun da nake a rayuwa na. Ban taɓa sara suka ba.
Yaya shaƙiƙancin ɗan uwantakan ku yake?
Eh.
Ya abin nufi uwa ɗaya uba ɗaya ko yaya?
Uwa ɗaya uba ɗaya muke. Dan ni nake bin sa ma.
To yanzu gashi wannan ƙaddara ta faru da kai, ya kake ji?
Gaskiya abin da nake ji kan har ga Allah ba daɗi ba ne. Har ga Allah.
Wani kira za ka yi wa sauran mutane musamman waɗanda suke mu'amala da shaye-shaye da kuma makamai?
Zan ce girman Allah su bari, ba kyau.
Yanzu me kake so a yi maka?
Ina neman dai a taimaka a mun adalci, a yafe mun. Eh?
Ka san kisa laifi ne?
Na san kisa laifi ne.
To me za ka yi?
Tsautsayi ne. Na san ƙaddara bayan da Allah baya ƙaddara wa mutum.
Yanzu in na tambaye ka, a iya cewa wannan kisan bisa ganganci ne ko tsautsayi ko kuma ya kake jin abin kai a
Ni tsautsayi ne, ba wai na tun da ba ni na ɗauko wuƙan ba, ba kuma na yi niyyar yi masa ba ne, har ga Allah. Wallahi ba wai na yi niyyar yi masa ba ne, tsautsayi ne da na ƙwace wuƙa.